Bayan haka da halifa da 'yan majalisa da hakimai, limamai, 'yan uwa da suka haɗu a nan wajen, maza da mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan waje mai albarka saboda ƙaddamar da wannan muhimmiyar mas'uliya ta buɗe wannan masallacin da mahaifiyarmu Inna Hajiya Zainab Dasuki ta gina. Inna, kamar yadda halifa ya faɗa, a matsayin mahaifiya take a wajenmu. Tun aminci da zumunci da yake tsakanin Ciroma da marigayi Ambassador Isa Wali, da zumuncin da yake tsakaninta da mai babban ɗaki, da zumuncin da suka gada mana da mu da 'ya'yansu muka ci gaba da yi. Gashi kuma alhamdulillah ya ci gaba har zuwa 'ya'yanmu da 'ya'yansu, ba a daina ba. Muhimmancin masallaci a addinin Musulunci ba sai an yi bayaninsa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hijira zuwa Madina, abin da ya fara yi shi ne gina masallaci. Kuma saboda muhimmancin masallaci, bai ce wa sahabbai ku je ku gina ba. Da shi ake ɗiban ƙasa, ake kwaɓa tubali, yake ɗauka a kansa da hannunsa, da shi da sahabbai suka yi gina masallacin nan. Masallaci an gina shi don sallah, amma ba don sallah kaɗai ba. A masallaci ake taruwa don a zikiri, a nan ake karatun Alƙur'ani, a nan ake ɗaura aure, a nan ake sallar janaza, a nan ake raɗa suna, a nan ake taruwa a yi shawara akan abin da ya shafi al'umma. Ma'ana, masallaci shine cibiyar dukkanin maslaha ta duniya da lahira ta musulmi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya ruwaito yake cewa: "Man bana lillahi masjidan yabghi bihi wajha Allahi, bana Allahu lahu baitan fil janna." Duk wanda ya gina wa Allah masallaci baya neman komai sai yardar Allah, to sakamakonsa Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Saboda haka addu'ar da za mu yi wa mahaifiyarmu ta farko shine Allah ya sa an gina mata gidanta aljanna. Bayan wannan kuma sadaka ce jariya. Yana cikin abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa a cikin hadisin da yake faɗar abubuwan da suke saduwa da bawa a cikin kabarinsa bayan mutuwarsa, ya ambaci a masjidan bana, ko masallacin da ya gina.
Saboda haka abu ne wanda ta ajiye, wanda har abada ana sallah a masallacin nan, ana zikiri, ana karantarwa, ana aikin alkhairi. Muna roƙon Allah ya kai lada kabarinta. Idan Allah ya kawo ranar da za ta rabu da shi, kuma muna roƙon Allah ya jinkirta mata.
Amin.
Inna ta yi shekaru da faɗa min za ta gina masallaci, za ta sa masallaci a hannuna, tana fata zan buɗe masallacin. Kuma da aka gama masallaci, aka zo aka sanar da ni, aka tambayi wa za a sa masallaci a hannunsa. Ina zaton duk wanda yake wajen nan ya san babu inda ya fi dacewa a je masallaci irin gidan Shehu Atiku.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Saboda haka muka sa shi a hannun halifa. Muka roƙi a tsaya da wasu abubuwa. Na farko, harkar mata da iliminsu da samun yadda za su halarci karatu su amfana. Na biyu, tsai da karantarwa a masallaci ya zama za a zo a yi sallah kuma za a zo a ɗauki ilimi. Na uku, kula da shi wajen tsaftacewa. Wanda yana da muhimmanci a cikin raya masallaci, akwai gina shi, akwai zuwa sallah da zikiri neman ilimi a cikinsa, akwai tsarkake shi da haskaka shi. Duk yana cikin imaratul masjid. Shi yasa wata tsohuwa da take sharar masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana sai ta rasu da daddare. Sahabbai suka ji nauyin su tashi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare, sai suka yi mata sallar janaza, suka binne ta. Da asuba sai suka ce da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, "Ai wannan matar mai sharar masallaci ta rasu, amma mun binne ta." Ya ce, "Me yasa ba ku tashe ni ba?" Ya ce, "Mu je masallaci, mu je kabarinta." Ya je kabarinta, bayan an binne ta ya sake mata sallah. Sannan ya ce, "Inna hadhihi al-qubura mamlu'atun zulma wa arada Allahu an yunayyiruha bis salati alaiha." Ce dukkanin kaburburan nan da a cike suke da duhu, albarkacin wannan matar Allah ya nufi ya haskaka su.
Alhamdulillah.
Saboda haka tsarkake masallaci da kula da shi ba ƙaramin aiki ba ne. Kuma mun ji daɗi a cikin takaitaccen jawabin da aka yi, da alama dukkanin abin da muka nema halifa ya tsayar. An tsayar da sallah, an tsayar da karantarwa, an tsayar da tsaftace masallaci, kuma an ƙarfafa wa mata gwiwa wajen zuwa sallah da wajen zuwa neman ilimi. Mun san a cikin mata da suke nan akwai 'yan uwanmu da suka zo, akwai su ya Fatima, Maryam da Farida da Nafiko, wataƙila da sauransu. Halifa, in an tashi addu'a, dukkaninsu da Durbi da duk zuri'ar Inna, sai mu sa su a cikin addu'a yadda.